Jagoran adawa na Tanzania ya yi alƙawarin ci gaba da fito na fito da gwamnati kan tuhumar cin amanar ƙasa. Kayayyakin agaji sun fara shiga yankin zirin Gaza na Falasɗinu. An gano tsohon shugaban Amurka na ɗauke da cutar sankara. Jagoran 'yan adawa na ƙasar Tanzania, Tundu Lissu, ya sha alwashin ci gaba da fito na fito da gwamnatin ƙasar lokacin da ya gurfana a gaban kotu kan tuhumar cin amanar ƙasa da ake masa, kuma abin da ke nuna aka same shi da laifin hukuncin kisa. An da ya tsare 'yan gwagwarmaya da dama da suka fito daga ƙasar Kenya mai maƙwabtaka a filin saukan jiragen sama, waɗanda aka hana musu isa wajen da ake gudanar da shari'ar sakamakon matakin da gwamnati ta ɗauka. Tuni shugaba Samia Suluhu Hassan ta ƙasar ta Tanzania ta ce ba za ta amince 'yan gwagwarmaya daga ƙasashen ƙetare su tsoma baki kan harkokin siyasar ƙasar ba. A wannan Litinin, Firaminista Benjamin Netanyahu na Isra'ila ya bayyana cewa matakin kawo ƙarshen killace yankin zirin Gaza na Falasɗinu na watanni 2.5 na da nasaba da matsin lamba daga ƙasashen da suke ɗasawa da ƙasarsa. Isra'ila ta ce manyan motoci biyar shaƙe da kayan agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya suka shiga yankin na zirin Gaza. Firaministan ya ce ƙasarsa za ta karɓe iko da ɗaukacin yankin na zirin Gaza na Falasɗinu. Killace yankin da dakarun Isra'ila suka yi ya haifar da matsalolin jin ƙai. A baya dai an samu ƙwarya-ƙwaryar yarjejeniyar tsagaita wuta da ta watanni 2. Wannan yanki na zirin Gaza yana ɗauke da mazauna kimanin miliyan 2.3. Da ranar Juma'a da ta gabata dai sojojin Isra'ila suka bayyana sabon farmaki tare da gargaɗin mazauna yankin. A wannan Litinin, Firaminista Keir Starmer na Birtaniya tare da shugabannin ƙungiyar ƙasashen tarayyar Turai sun saka hannu kan yarjejeniyar cinikayya da shige da fice, abin da ya buɗe sabon babin dangantaka tsakanin ɓangarorin biyu tun bayan ficewar ƙasar ta Birtaniya daga cikin ƙungiyar tarayyar Turai a ƙarshen watan Janairun shekara ta 2020, kimanin shekaru 5 da suka gabata. Kana ɓangarorin biyu sun amince da ƙarfafa tsaro tsakanin ƙasashen na Turai da Birtaniya, musamman saboda barazanar da ake fuskanta daga ƙasar Rasha game da rashin tabbas na manufofin gwamnatin Amurka a ƙarƙashin shugaba Donald Trump. Ana sa ran wannan yarjejeniya za ta bunƙasa harkokin kasuwanci da cinikayya tsakanin ɓangarorin biyu na ƙasashen tarayyar Turai da ƙasar Birtaniya. Ana sauraron labaran daga nan sashen Hausa na DW. Mataimakin shugaban ƙasar Amurka JD Vance a hukumance ya miƙa goron gayyata zuwa ƙasar ga shugaban Kiristoci mabiya ɗarikar Katolika na duniya, sabon Paparoma Leo na 14, lokacin wata ganawa tsakanin manyan jami'an Amurka da Paparoma a fadar Vatican da ke birnin Rome na ƙasar Italiya. Shi kansa sabon Paparoman ya kasance haifaffen ƙasar ta Amurka, wadda take kan gaba wajen ƙarfin tattalin arziki tsakanin ƙasashen duniya. A wannan Litinin Paparoman ya yi wata ganawa ta ƙashin kai tare da mataimakin shugaban ƙasar na Amurka JD Vance da sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio. Wannan ganawar ta biyo bayan tattaunawa da wakilan Amurka suka yi lokacin a fadar Vatican bayan da aka ƙaddamar da sabon Paparoman a jiya Lahadi. Fadar ta Vatican ta ce tana shirye wajen ganin ta shiga tsakani na samun zaman lafiya tsakanin Rasha da Ukraine, yayin da Amurka take jagorancin hanyar neman samun sulhun. Ofishin tsohon shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya tabbatar da cewa an gano tsohon shugaban yana kamu da cutar sankarar maraina mai saurin yaɗuwa, kuma yanzu haka likitoci suna duba tsohon shugaban mai shekaru 82 da haihuwa. A makon da ya gabata aka fara ganin alamun cutar ta sankara tare da tsohon shugaba Biden kafin daga bisani aka tabbatar. A watan Janairun wannan shekara ta 2025 tsohon shugaba Joe Biden ya ajiye madafun ikon ƙasar ta Amurka bayan mulkin tsawon shekaru 4, kuma a baya ya kasance mataimakin shugaban ƙasa lokacin mulkin tsohon shugaba Barack Obama na tsawon shekaru 8. Biden ya kuma shafa shekaru 36 a matsayin ɗan majalisar dattawan Amurka daga jihar Delaware.
Wata mota ɗauke da bom ta tarwatse kusa da wata kasuwa a yankin kudu maso yammacin ƙasar Pakistan mai fama da tashe-tashen hankula, inda mutane huɗu suka hallaka kana wasu 20 suka jikkata. Jami'an gwamnati sun ce lamarin ya faru cikin dare a yankin da ake samun rikice-rikice. Babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin kai harin kawo yanzu, amma ana zargin 'yan awaren Balochistan saboda suke gwagwarmaya da makamai a wannan yanki na Pakistan. Ƙarshen labaran kenan daga nan sashen Hausa na DW. Mu sake komawa gare ki, Binta Aliyu Zurmi.
Wanda Suleiman Babayo ya fassara ya kuma karanto mana daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin namu na yau za a ji jagoran adawar ƙasar Tanzania Tundu Lissu da ke fuskantar hukuncin kisa ya gurfana a gaban kuliya bisa tuhumar cin amanar ƙasa. A fagen shirye-shirye kuma muna tafi da shirin labarin wasanni da kuma shirinmu na wasan kwaikwayo na Jika Ƙaro, amma kafin mu je gare su za mu fara da jigon wannan yammaci. Inda tarayyar Najeriya take daɗa fuskantar ƙaruwar yawan likitoci da ke barin ƙasar. Jihohin ƙasar 12 na da ƙasa da likitoci 200 a kowannensu. Cikin jihohi da yawa dai akalla likita ɗaya na lura da mutane kusan 5,000 a maimakon 1,000 da hukumar lafiya ta tanada. Daga Abuja, Ubale Musa na ɗauke da ƙarin bayani.
Tun daga shekara ta 2015 ne dai tarayyar Najeriya ta fara kallon raguwar yawan likitoci da kusan 75,000 ya zuwa ƙasa 12,000 a shekarar bana. Kuma wata sabuwar ƙididdigar ma'aikata ta lafiyar ƙasar ta ce ƙarancin likitoci na da kama cikin jihohin tarayyar Najeriya da daman gaske. Ƙididdigar ta ce akalla jihohi 12 ba su da likitocin da suka kai 200 cikin kowannensu. A jihohi irin na Adamawa da Jigawa da Bauchi da Cross River da Gombe da ma jihar Kebbi dai, yau likitoci na da raguwa da yin tasiri a ƙoƙarin samar da lafiyar al'umma da ke a karkara ta jihohin. A zangon farko na shekarar bana dai, alal misali, jihar Kwara ta nemi ɗaukar likitocin aiki amma ta ƙare babu koda ɗaya tilo. A yan kuma da a Jigawa sai da ta kai gwamnatin jihar kisan kusan naira miliyan 1,000 da nufin neman ma'aikatan lafiya guda 2,000. Akwai dai tsoron ci gaba a cikin kawar likitocin na iya kaiwa zuwa rushewar harkokin lafiya a jihohi da raguwar sassan tarayyar Najeriya daban-daban. Dr. Umar Tanko wani likita ne da ke nan a Abuja, kuma ya ce zahiri na rayuwa ne ke tilasta masu aikin likitan neman fita da kankai su har zuwa ƙasashe na waje.
Kai ka yi wahala, ka yi karatun likita shekara da shekaru, ka zo kana aiki, za ka ga kawai wani hakurum ya zo ya samu dama a gwamnati ya saci kuɗi, ya zo 'ya'yansa su je makaranta mai kyau, ya kwana a muhalli mai kyau, ya hau mota mai kyau, wanda duk kai ba za ka iya ba duk da wannan ilimin naka, saboda kawai ya samu dama a gwamnati yana abin da ya dama da dukiyar al'umma. So in mutum bai kai zuciyar ne zai nesa ba, tunda shi ba zai je abin da wancan ya ba na sakin layi ko na abu da bai dace ba, gara ya tafi can Turai din ya samu halak ɗin shi, tunda duk abin da ka samu halak ne. Sannan kuma in ka tsaya ka duba, za ka ga likitoci ma da na federal government a Najeriya ma da wanda suke aiki a jihohi, za ga na jihohi ba sa karɓar salari ko albashi mai kyau. Wanda yake da aiki a ta asibitin tarayya ya fi wanda yake aiki a jiha, saboda haka mutane ba sa son aiki a jiha.
Ana dai zargin likitocin da mafi yawan suke da horo kyauta da sa kafa su bar miliyoyi cikin wuya cikin ƙasar ta ba su ilimi cikin yanayin da ke da sauƙin gaske. A da dama na jihohin tarayyar Najeriya a halin yanzu dai likita guda ɗaya na dubun mutane akalla 5,000, a wani abin da ke ƙara fitowa fili da girman rikicin da ke gaba na jihohin. Aiwa ne ya gawa da na zaman tsohon ma'aji na ƙungiyar likitocin tarayyar Najeriya, kuma ya ce babu ta cikin batu na aikin likita.
Kuɗin makarantar yara nawa ne? Wani ma yaron ka yi rashin lafiya ko kai likitan fa hazard allowance za a biya kama bai isa ya treat malaria ba, bare ma a ce ma ko za a yi maka aikin sida. Ko Saudi Arabia an kaje, wayanda suke zuwa haji, in ana layi wajen shago, in wani ya zo, in sun tabbatar cewa eh, wannan likita ne, za a ce me kake so, a ji a kawo mishi abun mai don ya koma bakin aiki. A nan fa in ka zo gidan mai, ko kai ne Minister of Health, za a ce maka sai ka bi layin kamar yadda kowa yake bi. Ba ma mutunta abin da muke da shi. Amma kuma mun sani fa cewa akwai lokacin da gwamnatocin kasan mu za su je Egypt su je su ɗauko wayansu wanda suna cewa likitoci, amma ban ba ma likitoci ba, za su zo su ba su gida, su ba su mota, su ba su driver, su ba su mai gadi. Wani likita ne yake samu wani a Najeriya yanzu? Ai dun gwamnati ta training naka a Najeriya kuma ai baka zama bawa ba.
Tarayyar Najeriya dai yakan kashe abin da ya kai dala Amurka 21,000 ko kuma naira miliyan kusan 35 kan hanyar horar da kowane likita guda ɗaya. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
To dangane da wannan batu ne daga nan Bon ta wayar tarho na tuntuɓi Dr. Hamza Dalhatu Bafarawa, ƙwararren likita a fannin lafiyar ƙwaƙwalwa ɗan Najeriya da ke aiki a nan Jamus. Ya kuma fara da bayyana dalilan da ke janyo ƙaruwar da ake gani ta ƙwararrun likitoci irinsa na ficewa daga nahiyar Afirka, musamman ma Najeriya.
To abubuwan da suka janyo haka, Hajiya Binta, abubuwa ne da dama. Ma'aikatanmu likitoci da ke aiki Najeriya babu isasshen albashi mai kyau, yanayin aiki a can kuma bai da babu yanayin aiki mai kyau, ga rashin tsaro kuma da ya zo daga baya wanda ya zanta cewa yawancin likitoci da dama ba su iya aiki a asibitocin karkara, duk sun dawo birni.
Dakta, da damanku da ke aiki a ƙasashen waje kun samu ƙwarewa ne a ƙasashen ku na Afirka. Menene ke sawa ba za ku tsaya ku taimaki al'ummar ku ba?
To kamar yadda na gaya maki, Hajiya Binta, abubuwa ne da dama. Na ɗaya daga sashen ita a gwamnati ita kanta. Saboda gwamnati ta nuna ko in kula, babu isasshen kayan aiki ga asibitoci, sannan kuma idan ka diba ba su ba da irin gudunmuwar da ya kamata a sashen lafiya.
Jihohi irin su Adamawa da Bauchi da Gombe da Kebbi hama da Zamfara da sauransu na da likitoci ƙasa da 200, wanda aka ce kowane likita na duba sama da mutum 5,000, adadin da ya ruɓanya abin da hukumar lafiya ta amince da shi. Ya kake ji idan ka ji irin wannan labarin a matsayinka na ƙwararren likita da wasu al'umma ke cin gajiyar ka?
To gaskiya idan na ji haka bana jin daɗi ga rayuwata, saboda nan da muke zaune ko ina kake gida ya fi. To matsala ce ta sa maka baro gida ɗin. Sannan kuma gidan ko da muke nan muna aiki, zuciyarmu na a gida. In yau aka gyara Najeriya, aka gyara sashen kiwon lafiya na Najeriya, babu wani daga cikin wanda zai tsaya ƙasashen Turai ya aiki, za mu koma ƙasar mu ba da taimako.
Dakta, ana ganin rashin nuna halin ko in kula da mahukunta ke yi ga wannan fannin kamar yadda kai bayani da farko, da ma duba cewar su kansu mai mahukuntan ba sa ziyartar ire-iren waɗannan asibitoci na gwamnati na taka rawa ga koma bayan da ake samu. Kana ganin ta ina za a magance wannan matsalar?
To matsala dole ita gwamnati sai ta shigo ta yi abin da ya kamata. Baya ga gwamnati, gwamnati ba za ta iya komai ita ɗaya ba, an sani. Dole masu kuɗinmu waɗanda suke da hali su zo su sa hannun jari ga harkar lafiyar Najeriya. Idan ki duba, Hajiya Binta, nan Germany kashi 60 na asibitocin Germany ba na gwamnati ba ne, na masu zaman kansu ne. To ke ga dole sai masu kuɗi sun zo sun buɗe hannun jari, sun sa hannun jari ga harkar lafiya. Sai a taimaka da gwamnati, ita kuma gwamnati ta hito ta yi abin da ya kamata.
Yawa dakta, shine ya kawo ni maga tambaya ta ta gaba. Kafin zuwan ka nan ka taba duba wani jami'in gwamnati ko yana da nasaba, idan har baka yi ba, yana da nasaba da rashin kwarewar ku ne, suna ganin kamar ba ku iya aiki ba ne ko yaya?
Kuma ina ganin kusan shekara guda a Najeriya na ga yadda yanayin aiki yake. Idan mutum na da kuɗi ba sai ya zo asibiti ba, likita da kanshi zai je gida ya duba shi. To wanda ya zan ba nan ba haka ba ne, nan kowa kake za ka je asibiti ne a duba ka, likita bai iya zuwa ya je isko ka gida ya duba ka. Ke ga waɗannan abubuwan duk sai mun cire su daga cikin abubuwan mu, mu ɗauki talaka da mai kuɗi duk ɗaya ne a sashen kula da lafiya. Kuma nan da waɗanda ke zakkuwa daga ƙasashenmu na Afirka suka zo nan Germany ko kuma ƙasashen Turai, yawancinsu ina ganin in dai ban ce 80% ba, 60% waɗanda ke duba su likitocinmu ne na Najeriya.
Idan aka ci gaba da tafiya a haka, me hakan ke nufi ga fannin lafiya a ƙasashenmu na Afirka?
To ina shaida maki idan aka ci gaba da haka kiwon lafiya gaba ɗaya Afirka, Najeriya zai durƙushe.
Dr. Hamza Dalhatu Bafarawa, ƙwararren likita a fannin lafiyar ƙwaƙwalwa kenan, kuma ƙarshen jigon wannan yammaci. A Najeriya har yanzu ƙungiyar tarayyar Turai ta bayyana shirin bullo da sabon tsarin ba da takardar izinin shiga ƙasashen Turai da za yi ja hankalin ƙwararru don su samu aiki a ƙasashen. Wannan dai na faruwa ne a daidai lokacin da Najeriya ke fuskantar ƙaruwar ficewar ƙwararru ke yi daga ƙasar zuwa ƙasashen Turai. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoton.
Ƙungiyar Tarayyar Turai ta bayyana cewa wannan sabon tsari ne na takardar izinin shiga ƙasashen nahiyar Turan, wato biza, wacce aka tsara ta yadda za ta jawo hankalin ƙwararru a fannoni da dama da za su iya yin ƙaura zuwa ƙasashen Turan domin su samu ayyukan yi. Wannan tsari ne na takardar izinin shiga Turai da zai ba da damar watayawa a ƙasashen nahiyar Turai guda 27 da suke da dama ta samun ayyukan yi birjik. Mr. Gautier Mignot shine jakadan ƙungiyar Tarayyar Turai a Najeriya da ƙungiyar ECOWAS.
The European Commission will present a visa strategy.
Hukumar Tarayyar Turai za ta bullo da tsarin ba da takardar visa ta shiga ƙasashen Turai ta yadda za a karɓi ɗalibai, masana da masu bincike da ƙwararru daga fannoni daban-daban daga ƙasashe masu tasowa. Wannan tsari ne na musamman da zai amfani matasa. Hukumar na son yadda za ta halatta lamarin, musamman ɗaukan aiki na ma'aikata. Kuma muna wannan ne bisa la'akari da gujewa kwashe ƙwararru daga ƙasashensu na asali.
Always take into account the necessity to avoid a possible brain drain in countries of origin.
Sassautawa ko ɓullo da sabon tsari na samun takardun izinin shiga ƙasashen Turai babban al'amari ne wanda zai jawo tururuwar ƙwararru da ke Najeriya waɗanda sukan kwashe lokaci mai tsawo suna neman wannan dama ba su samu ba. Abinda kan sanya waɗanda suka nuna gajin haƙuri bi ta ɓarauniyar hanya. Dr. El Harun Muhammad, shugaban cibiyar nazarin tsare-tsare da ci gaban ƙasa, ya bayyana cewa tarihi ne fa ke ƙoƙarin ya maimaita kansa.
Kaman za a sake koma gidan jiya ne, shekara 400 zuwa 500 lokacin da aka yi cinikin bayi. A wannan lokacin Turawa suka shigo Najeriya da nahiyar Afirka, suka kwashi kakannin kakanninmu. Saboda haka bari su buɗe ƙofofinsu, ƙwararru su sake koma sake gina ƙasashen Turai. Yanzu su buɗe ƙofofinsu su ce likita ya je, injiniya ya je, malami, profesa ya je. To wannan ƙalubale ne ga shugabanninmu, ƙalubale ne ga 'yan siyasa. A zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe a fahimci meye matsalar, ya za mu tunkari wannan. Wannan aiki ne da yake kan kowa.
Najeriya dai na fuskantar sulalewar da ƙwararrunta ke yi zuwa ƙasashen Turai, Amurka da ma Ingila, musamman likitoci, injiniyoyi da sauran waɗanda suka ƙware a yanayin da akan bar Najeriya tana kame-kame. To sai dai duk da wannan, gwamnatin Najeriya ta bayyana cewa tana alfahari da 'yan ƙasarta da ke aiki a ƙasashen ƙetare, domin kuɗaɗen da suke aikowa a yanzu sun kai dala biliyan 20 a kowace shekara. To shin gwamnatin Najeriya bata damu da wannan sabon tsari ba ne a matsayin wanda zai iya ta'azzara ficewar ƙwararru daga ƙasar da a yanzu ake fuskantar ƙarancinsu? Farfesa Nentawe Goshwe Yilwatda shine ministan kula da samar da jin ƙai da rage talauci a Najeriya.
Ai ma muna kawon su a kowane gida a Najeriya, kowane kauye a Najeriya ka samu wani ke aiki a Turai, kowane ke aiki a wani kasan da ba nashi ba. Kai karan kanka na san kai ba kaɗa Abuja ba ne. Kai ma kan hijira daga kauyen ka zo nan. To akwai hijiran cikin Najeriya, akwai hijiran kuma ba za su bar Najeriya. Ai in sun je ma za su dawo.
A yanzu dai ƙasashen Turai da dama suna sauya salonsu na ba da takardun izinin shiga domin yin aiki, inda wasu tun daga ƙasashen da irin waɗannan ƙwararru suke ma ba su izinin zama 'yan ƙasa. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
Ga Abuja, Najeriya za mu je birnin Yamai na jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta dawo da kotun nan da ke sa ido akan kashe kuɗaɗen ƙasa da zumar bankaɗo duk wata aƙida ta rashin gaskiya dangane da tafiyar da dukiyar al'umma a tsakanin ma'aikatu daban-daban, tun daga na ƙasar har zuwa na fadar shugaban ƙasa. Sai dai tuni wasu ke ganin cewar ko a baya irin wannan kotun ta sha fitar da rahoto ba tare da an ɗauki ƙwararan matakai ga waɗanda ake zargi ba. Wakilinmu da ke Yamai, Salisu Bukari, na ɗauke da ƙarin bayani.
Ita dai wannan kotu da ake kira Cour des Comptes, kotu ce wadda take da cikakken izini na tura ma'aikata domin su gano yadda kowace ma'aikata ke tafiyar da kashe kuɗaɗen ayyukan da take yi domin ƙasa, wanda a ƙarshen shekara kotun ke fitar da sakamako kan ko gwamnati ta bi ka'ida wajen tafiyar da dukiyar ƙasa ko kuma an tafka kurakurai ko almundahana a wurare da dama. To ko menene al'umma za ta iya jira takamaimai na tasiri daga ita wannan kotu? Tambayar kenan da na yi wa Dr. Atto na Maiwa, malam.